Use me. Ya Allah, the time has come. Send me.
Amin.
I am your servant.
Amin. Amin. Amin.
To you is my power.
Amin. Amin. Amin.
With you, they are free.
Amin. Amin. Amin.
Allah opened my eyes. I saw a name start from A.
Amin.
And I saw M. I saw I. I saw T. I see you. Amidu.
Amidu.
The Lord said, this is your first time.
Amen.
And there is a particular name they used to call you that is affecting in your life. Amidu. Doctor, stand. Is it your first time?
No, yes.
Is it there is a name they used to call you? Agboli, Eboli.
Yes, it's my.
And that name is affecting your career. And you don't say Eboli Majo.
Yes. That is it.
Is that true?
Yes, ma.
Eboli.
Yes, ma.
Since the day you grow, you have never succeeded. Plans have failed. Bad dream. Crying. They are about to pull you back to the village because everything has scattered. To it is by the grace of God. I saw this particular one. Is the whole everybody. They saw every children that Amidu born that will be great. Nobody in your father's house that is somebody.
Exactly. Exactly.
And this particular name given you by the woman that is already dead. Eboli. Eboli. Má ṣàṣẹ Eboli má gbọ́ ní tó Eboli kété má dẹ̀.
That is what is on my certificate.
You said?
That is what is on my certificate. Eboli.
You never come here before.
Yes.
You never explain your problem with me.
No. This is my first time.
The Lord say your case is settled. I saw how they cage you down. I saw how the woman cage you down. There is a particular stone in your father's house. They cage all your other children. You have been working from business to place. Even the woman you married, they are looking like this because sometimes to bring food to her is very difficult.
As I am, I'm afflicted with sickness.
Get up.
I've been suffering for over
Oga! Oga! I said your case is settled. There is a time you dream, you travel to village in the dream. You saw yourself in the dream. You ate a food, you ate a food in the dream. Since then you ate a food, all your body will be weak. Sometimes something is moving in your body.
Exactly. Exactly. At times it's like ant is stinging me. At times it's like
That's what they're about to give you. I said I will report them back to the sender. They want you to be seeing two people that are dead, so that the dream will see them. You are thinking about death, death, death. Am I going to die? Why am I thinking about it? Sometimes when you are dead, as if you are falling, that there is a grave in your father about to fall into. I said your case is settled.
And
There is a woman appeared to you, you slept with the woman.
Last night, one. He came, she came.
I said, every spirit that is not of God, may I set
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwana musulmai masu bibiye da ni a daidai wannan lokaci. A wannan bidiyo da za kuke gani, ko in ce wanda za ku shaida shi ko wanda kuka shaida shi a yanzu, bidiyo ne wanda nake ganin ya karaɗe Kafafen sadarwa, kuma mutane da dama sun tutturo min wannan bidiyo ko zan ɗan yi tsokaci game da wannan mata da take addu'a ko take ruƙuyya ake cewa zuwa ga wasu masu rashin lafiya. Na so in yi jawabi da jimawa, to amma uzurori sun same ni wanda ya hana in yi ilƙa'in saƙo dangane da wannan bidiyo. Na farko dai na yi ta ƙoƙarin in ga na wato ainihin sadu da wannan mata, ma'ana na yi ƙoƙari a ce na same ta ko da ta waya ne, to ban samu daman riskan zuwa gare ta ba, riskanta ba domin ko tattaunawa da ita. A bisa ga yadda ya bayyana mana, musulma ce, kuma duk da kasancewan abubuwan da Turanci take yi, na dai ba zan iya tuna ko sanin cewa 'yar wata jiha ba ce, ko 'yar Najeriya ce, ko 'yar Ghana ce, ko 'yar ina ne, ban sani ba. Amma dai ko 'yar ina ce, ƙarin haske game da abin da ya shafi wannan bidiyo, addu'o'in da take ko kuma tafiyar da tsarin abin da take da sunan addini, to shine abin. Amma da misali tana yi ne da wani abu na daban, wannan kowa ya riga ya san matsayinsa. Amma idan kuka lura, ana yin shi ne da sunan addini, wanda ya zama kaman sabon abu ne wanda ba a saba ganinsa ba cikin lamura na wato ainihin musulmai. To a lamari na abin da ya shafi, bari in ɗauki nuƙuɗa ta farko. Lamari na abin da ya shafi mace ta yi ruƙuyya. In an ce ruƙuyya shine yin, domin ruƙuyya, asalin ruƙuyya yana iya zama wato halal idan har da littafin Allah da sunnar Annabi za a yi. Amma idan an ce ruƙuyya shine abubuwan da mutane suke yin shi wanda yake shirka ne, wanda in aka ce inda littafin Allah ne babu wato ainihin laifi. Idan ba mu manta ba, akwai hadisin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi, babu uquba, babu hisabi a ranar alkiyama. Daga ciki akwai Ukasha, wanda ya ce, "Ya Rasulullah, ina cikin su?" Ya ce, "Kana cikin su." Annabi ya ce su ne wa'inda ba sa yin ruqya, ruqya shirkiya kenan, da sauran camfi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, yana nan a cikin Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A wannan me sunan shi, ruqya, idan bil kitabi wa sunna ne, wannan jaza, ya halatta a yi ta hanyar cire aljanu ko kuma wani rashin lafiya da yake da alama da iskokai ko hauka da sauran abubuwa da makamantan wannan, ko maita ko sihiri, duk ya halatta a yi magani wajen ƙoƙarin warware su ko koransu da littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma idan ba da littafin Allah ba ne, idan ana yin siddabaru, abubuwa da wanda za ku gani yanzu zamanin nan, abubuwa gashi nan, ta hanyar magunguna da yawa mutane suke rabuwa da Allah. Saboda cutar da Allah yake jeho mutane, madadin a tsaya ga littafin Allah sai a ta kame kame, daga nan kuma sai a je a hallaka, su hallaka su hallakar. To a wannan babi sai ruqiyya, kuma shi ruqiyya yana da ƙawa'id. Idan namiji ne zai ruqiyya, zai ruqya ne na farko dai da kanshi, shi kanshi karan kanshi sai ya tantance imaninsa. Ya zama na imanin nasa yana nan sahihiya ce ba da ifiya ba. Sannan dole ya zama min ahlil Qur'an, domin ita Qur'ani tana yin magani ne ga ahalinta. Addu'o'i suna tasiri ne ga wanda suke da imani da su da sakankancewa da su. To wannan ruqya ya halatta, amma ya zamanto duk wanda zai yi shi yana da cikakken ilimi mai yalwa a fannin aƙida da kuma wannan fanni ta abin da ya shafi ruqya. Dan ba kowane malami ba ne yake da ƙwarewa da kuma sanin wannan fannin, ko da yana da ilimi ta addini, amma za a ga bai da ƙwarewa ta wannan fannin. Aljanu gaskiya ne, sihiri gaskiya ne, tabbas littafin Allah da sunna Annabi sun tabbatar da haka. To idan mutum miji ne zai yi ruqya, to dole ya zama na cewa idan mace zai mawa, an so duk wanda zai ruqya ya zama na cewa wato idan zai yi na mace ne, ya zama na akwai muharramanta a wajen. Sannan kar ya yadda ya zama na cewa kamar yadda wasu zaka suna yi, suna runguman matan mutane da sunan ruqya da sauransu, da taɓa jikin mata da sunan ruqya. Wasu ma har ta kai ga ana zuwa ana zina da wasu matan da sunan Ruqya. Duk wannan ana samu, ko shakka babu ana samu. To ya zamana cewa duk wanda zai yi shi ya zamana da imani da yaƙini. Idan ban manta ba, a cikin kissoshi da ya gabata na magabata, in ban manta ba, Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin masu ruqya. Akwai ran da wani aljani ya kama ko wata ne ko wani ne, aka ce aljani ya ƙi fita. Imam bin Hanbal ya ba da takalminsa, ya ce ku je ku bige shi da wannan takalmin, ku ce ya fita takalmina. Da aka je aka bige shi da wannan takalmi ta Imam Ahmad bin Hanbal tare da karatu, sai ya fita. Bayan Imam Ahmad bin Hanbal ya rasu, wani daga ciki wanda ya gaje shi za a ci ta wannan fannin, shi kuma bai da wato ƙarfin imani irin ta Imam Ahmad bin Hanbal. Da ya je yana ta ruqya, aljani ya ƙi fita. Sai ce ya aka yi Imam Ahmad bin Hanbal takalminsa kaɗai ya tsorata aljani, ne kuma gani na zo karatun da ke amma ya ƙi tsorata? Sai aka ce saboda imaninka. Sai ce saboda imaninka ba kamar imaninsa ba ne, tsoron Allahnsa ba kamar tsoron Allahnsa ba ne. Da haka yana zama ƙarfin tsoron Allahnka da sauran shi da ke sa Qur'ani ya tasiri wajen koran dukkan cututtuka. Wannan yana daga ciki. Sannan na mace idan za ta yi, ya halatta mace ta yi ruqya, ya halatta, ya halatta, amma za ta yi ma wa'inda suke muharraman, wato ainihin mata ne ƴan uwanta, ba maza ba. Da haka in ba ya zama lalura baya halatta mace ta yi ma namiji ruqya, saboda wato ainihin tsakanin mace da miji akwai shamaki. To a wannan babu yana da kyau mutane su fahimta, mace za ta iya ma mace ‘yar uwarta, amma mace ba za ta yi ma namiji ba. Wannan shine ka'ida. Sai in an shiga babin darura. Shi kuma babin lalura wannan daban, har mata, saboda ma lura da babin lalura, idan har saboda in akwai wani ma lalura da yake da girma ba kaman misali in mutum ya mutu a mashi wankan gawa. Amma idan aka samu inda namiji ya mutu, ya zamana cewa ba maza, mata ne kaɗai a wajen tsakankanin shi lokacin da ya mutu, kaga a nan akwai buƙata a masa wanka. To amma saboda ba namijin da zai mai wankan gawa, wankan gawa ya faɗi a wannan lokaci, sai dai a bai taimama, sai dai su matan su mai taimama su je su binne shi, amma ba za su mashi wanka ba, saboda lura da wato maslaha ta abin da ya shafi addini da kuma fannin mace. To bare kuma a ce ruƙuya da sauran lamura. Irin abin da wannan mata take a wannan bidiyo, na farko kuskure tana da kusakurai ta fuska gida wajen biyu zuwa uku. Na farko, irin tsarin addu'ar ma ba irin tsarin yadda annabi ya koyar ba ne. Wato babu natsuwa a tare da su, sannan gashi nan an zazzo an tattaru maza da mata duka ga su nan kusan cakuɗi ɗaya da sauransu, wanda duka ya fita daga tsarin musulunci. Abu na gaba dangane da kuskurenta, koyi da kiristoci wajen yin addu'a. Wanda mu kuma addininmu ya hana mu koyi da kafirai wajen kwaikwayon su ta fuskan addininsu. Addininmu ya tsara mana yadda za mu yi lamura ba irin yadda za su yi nasu ba. Shi yasa annabi ya hana idan za mu yi sallah mu ɗora hannu a kwankwaso, saboda Yahudawa su ke ɗora hannu a kwankwaso. Annabi ya ba mu dama mu tsayar da gemu, mu rage gashin baki saboda mu saba ma Yahudawa. Ya ce mai sallah da takalmi saboda su ba sa yi da takalmi, mai saba ma Yahudawa da sallar lamura dai wanda za ku samu dai an khalafa musu. To kaga a nan bai kamata wani ya ɗauko wani abu da sigan addinin musulunci yadda kiristoci ke a cocinsu ba, kuma yadda kuka ga wannan sifar addu'anta yadda kiristoci ke yi haka take yi. Kuma za ka ji cewa babu wani ayan Qur'an da take jawa ko hadisin manzo Allah, kawai tana yin sa ne kawai kai tsaye dai, in ba din hijabi da ta saba za ka ce musulma ba ce. To da haka wannan abin da ta yi ba daidai ba ne, kar musulmai wasu su rudu da abin, wasu su kama ko wani abu, wata bid'a ce yanzu aka kirkiro take so ta dama al'umma. Kaga in ba ya sori an tarbe ta ba sai ta fansama. Abu na uku na fuska ta uku cikin kusakuranta shine tana taɓa namijin da ba mijinta ba. Ko da yake ban san ko waye a matsayinta ba, daddare na tana cewa ya taɓa zuwa na, ya ce bai taɓa zuwa ba, da sauran lamura makamantan wannan. Abin yana kama da kaman damfara damfara haka da sauransu, wanda za ku san cewa su a kiristanci ma sun ƙware, sun yi digiri akan wannan, domin sun hanyar neman kuɗin su ne. Abin ya zama damfara, har da tsafi ma suna yi da sauransu, wanda su kiristoci sun san wannan, mu ma mun sani da sauran al'amura makamantan wannan. To saboda haka a wannan babi na abin da ya shafi yadda wannan mata take abubuwa makamantan wannan, tsakani ga Allah ya saba saboda taɓa namijin da ba nata ba da sauransu. Kuma ga ta mace tana sifanta kanta da irin sifa ta maza, shi ma wannan yana daga cikin laifi. A in son samu ne, duk wanda ya ga wannan bidiyon na da wannan saƙon na, ya yi ƙoƙari ya isar ma ita wannan baiwa Allah da wannan saƙon na kan cewa ta ji tsoron Allah, ta daina alaƙanta wannan abin da take da addini, don ko ta wace fuska bai kama da addinin musulunci ba.
Nana Aisha radiyallahu anha, annabi yayi rashin lafiya, da yake mijinta ne amma take mishi ruqya, irin ruqya take mai tace Falaki da Nasu take karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bata yi ma wasu wanda ba mazan ba annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga duka wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane. Kuma wannan nasiha da muke yana babin wato al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wato umarni da mai kyau da hani ga mummuna. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wannan shine sako na Allah subhanahu wataala ke roƙo ya datar da mu ya kuma ba mu daman gyarawa. Allah sa saƙon ya isa zuwa gare ta, ta kuma gyara, ta kuma fita cikin wannan fage, ta nemi ilimi dangane da abin da ya shafi ruqya shar'iyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.